Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba. A usuli cin amana ba halin ƙwarai ba ne ba. Halin keta shi ke sanya yaudara, haɗin bauta zama sai ya gagara. Siyasa ce ita ko sai da takara, banga ce da ta kaure sai ake kara-kara. Kyauta kan wadata soyayya, fifita kan kore jayayya. Rayuwar aure duniya.
Ke mahaifiyar mu ce da ni da Muktar. Hafsa, ke mata ce a gurin Muktar, Muktar kuma ƙanina ne. Amma fa maganar gaskiya, kowa ya san halayyar Muktar a cikin wannan garin. Hajiya, irin halayyar Muktar na rashin kirki shi sa mutane suke ganin kamar ni na cika faɗa ko kuma ni ina gaba da shi. Saboda Allah ya ba shi kuɗi. Ba na mantawa Hajiya, ni da Muktar wata rana mun taɓa yin wata magana. Muktar, akwai magana da nake so yi da kai. Akwai abubuwan da kake yi wanda ba na so in sa baki, amma yanzu ya zama dole sai na sa baki a ciki. Sakamakon yana so taɓa mutunci na, ya taɓa mutuncin ki, taɓa mutuncin familin mu baki ɗaya. Sanin kanka ne mahaifinmu mutumin kirki ne wanda ya samu shaida tun yana da rai har ya kasance bayan ransa mutane suna bibiyarsa da abin alkhairi. Yana karantarwa kuma yana faɗa a jiya unguwan nan. Amma Muktar, kana so ka lalata mana mutuncin gida.
Yaya, wai menene har za a faɗi haka a kaina?
Ƙwarai kuwa. Muktar, sabida kana da kuɗi, kana neman neman mata, baka hotels, baka night clubs. In kana da kuɗi Muktar, ka ƙara aure mana.
Yaya, waye ya zo muku da wannan magana?
Kaga, ba tambaya na waye zo min da wannan magana nake so ka kawai na ji zan gyara shi ne. Kuma magana ta ƙarshe zan gaya maka shi ne. Kawai ka tunanin ƙara.
Kaga, duk ba wannan ba. Yanzu kamata ya a san mafita, a nemi mafita, a san yadda za a fito da bawan Allah nan. Ba wannan magana ya kamata ka yi ba. Kin ga Hafsa, ki yi haƙuri. Idan Allah ya da mijinki zai fito lafiya. Kuma ina so idan ya fito ki mai da komai ba komai ba, kin ji ko? Kar ki sa komai a ranki, kina ji na?
Insha Allah Hajiya, zan zama mai biyayya a maganar da kika faɗa min.
Na gode da irin biyayya nan da kike mun, kin ji ko?
Haka ne Hafsa, ki haƙuri. Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Duk da na san halin ƙanina, na san wane ne shi, amma kar ki guje shi. Ki haƙuri, in Allah da za mu samu belinsa kuma nan ba da jimawa ba.
Kwantar da hankalinki, kin ji ko? Mu rinƙa yin addu'a.
Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba. A usuli cin amana ba halin
Duk ƙoƙarin da za mu iya yi mun yi daga station har zuwa kotu, amma abin ya zafi sosai. Amma insha Allahu idan an muka je kotu on 19 za a ba mu belin shi insha Allah.
Abin babu daɗi, amma zan yi magana da sistata ɗin nan da take auren Chief Judge na jihar nan. Insha Allah kuma kafin su Mukutar su koma kotu, komai zai yi sauƙi.
Ke sanya yaudara. Haɗin bauta zama sai ya gagara. Siyasa ce ita ko sai da takara. Banga ce da ta kaure sai ake kara.
Hello? Amin, wa alaikum salam. DPO, please, abin da nake so, ina son wannan yaron a samu wani allegation a ɗora masa. Yes, a ɗora masa wani laifi wanda zai kasance a gidan yari har sai lokacin da aka mazaɓe, har gaban haka ma. Insha Allah duk wani abu zai gagara ba. Eh, duk abin da kake buƙata ka sanar da ni da wuri kawai. Yawwa. To shi kenan, na gode. To na gode, sai na ji ka. Yawwa.
Haɗin bauta, haɗin zama sai ya gagara. Siyasa ce ita ko sai da takara. Banga ce da ta kaure sai ake kara-kara. Kyauta kan wadata su.
Mama, ba zai dawo. Kin faɗa mai ya siyo min takalmi?
Na faɗa masa Abdul, kar ka damu, ya kusa dawowa, kaji?
Mama, ko ya kira shi a waya in faɗa mai da kaina.
To ai wayarsa ba za ta shiga ba, Abdul ya je America ne, amma ya kusa dawowa, kaji, kar ka damu.
To yaushe zai dawo? Kira shi a waya in tambaye shi in ji.
Wayar shi ba ta shiga, ya tafi ƙasar waje.
Mama, baban su Hadiza yana ƙasan waje. Na ga ya kira su a waya.
Kuma zai kira anjima. Muna waya da shi don dai da daddare ne lokacin kun yi bacci.
Mama, Amerika ya tafi?
Eh, can ya je.
Yauwa, babanmu ya fara zuwa Amerika. Zan faɗa ma wani yaron ajinmu. Dama ya ce babanmu bai taɓa zuwa Amerika ba. Shi ko babansu yana yawan zuwa. Allah ya sa babanmu ya ci gaba da zuwa.
Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba. A usuli cin amana ba halin ƙwarai
Bera a wannan gidan. Kin ga wannan gidan ya kama da wanda bera zai zauna a cikinsa? Please go and check.
My love, wai me kike kallo haka ne da har ya ɗauke miki hankali na gifta ta gabanki baki ganni ba?
Wannan fim ɗin nan ne da nake baka labari.
Mallakar miji ko?
Haka.
Lallai kina son kallon wannan fim ɗin. Sai ka ce wadda aka miki asiri a kan shi? Kusan koyaushe baki da maganar fim sai shi? What is so special about it? Ko dai suna koya muku ƙarya yadda za ku mallake mu ne?
Wallahi ba haka ba ne. Fim ɗin ne yana da kyau saboda ya mori labari kuma ya mori aiki mai kyau. Kaga a fim ɗin nan fa akwai faɗakarwa, akwai nishaɗantarwa, akwai ilim kai har ma da wasan barkwanci akwai a cikin fim ɗin nan. Baka ga yadda nake ɗokin ranar da za ta zagayo da ake haska shi ba?
To, yaushe suke nuna fim ɗin sannan kuma a wani channel?
A B Imam TV. Duk ranar Asabar suke sa shi misalin ƙarfe 8 na dare. Saboda haka ka zo mu kalla.
A'a, ba sai na zo mun kalla ba. Ni da kaina zan shiga YouTube channel mai suna B Imam TV in fara kallo tun daga episode 1.
Ai ko za ka ji daɗin fim ɗin sosai don akwai ma'ana a cikinsa.
Mama, ba ki ce amin ba.
Na ce Amira, baki ji ba ne.
Hausawa sun ce so halitta ne. Ni kuma na ce da so halitta ne kuma ana ganin shi? Idan na haɗu da shi,
Daina kallo na, me aka?
So.
A kai kasuwa.
Tuni an kai kasuwa, an siyar, an biya ma.
Waye ya kai kasuwa kuma waye ya saya?
Mai tambayan ta fi kowa sanin amsan tambayanta. Idan da wani bayani ko tambaya, ina jinki.
Aka kace? Ok. Na ji kana cewa da kun haɗu da sa a zahiri, don kun haɗu me za ka mashi?
Yes, tunda an ce so halitta ne, da zan haɗu da shi, da na bashi cin hanci, kai ya haɗa ni da wata bayan ke. A duniya so ya gama mun komai da ya haɗa ni da ke.
Allah ya sa da gaskiya ne.
Ba na son jirgin so ya kai ni wata duniyan soyayya. Tunda har ya kawo ni duniyar sanki.
Lafiya?
Gafa.
Eh, ba ka gani ne kana tambana oga? Ga yasan yana soyewa, amma me ke faruwa ne?
Yana can yana soyewa.
Haba baby police, ya na ganka gaba ɗaya ka canza ka yi wani iri, lafiya?
Wallahi akwai matsala ne babba. An samu matsala. Amma baby police ɗin ne ya fita a bakin ki, Tiger Police.
Matsala kuma me ke faruwa?
Wannan matsalar ba taku bace. Oga ne kawai shine shi kadai ne zai iya solving din wannan issue din. Shi kadai ne zai iya solving din wannan issue din.
To za ka ƙarasa wajen oga ne ko? Oh. Ba na yaƙin da Allah. Kai ja abun nan ma ni ya ga nan ma ya samun cajin ma. Kamar ya za a yi ce wai shi Tiger Police. Kin ce mai baby police wai Tiger Police. Tumur uban da.
Ɗan sanda abokin kowa, inda gaskiya, idan ba gaskiya kuma kowa ya tsire da gudu. Baby police, lafiya da ganka haka? Dan daga ganinku sai an ji bad news, ko da kaɗan ne.
Yau ma da shi na zo. Yau ina tare da mummunan labari. Bad news.
Bad news ɗin akan su waye ko akan mani?
Oga.
Baby, Allah ɗan ba mu za mu ɗan tattauna shi. Ina jin ka.
Yadda na faɗa maka, yau bad news ɗin a kan me yake gaba ɗayan mu. Dara ta ci gida. Yau ya zama mana ranar ƙin dillanci.
Ɗan sanda, go straight to the point. In wanda za mu tashi tsaye ne, sai mu tashi tsaye. In wanda za mu tada ƙura ne, sai mu tayar. Bad news ɗin yana kan wane ne kuma a kan wa yake?
Oga, bad news ɗin ba akan kowa ba ne illa ni, ni kaɗai. Bad news ɗin yau ya faɗa akan mai ba da bad news ɗin.
Kai kuma me ya faru?
An kore ni a aikin ɗan sanda.
An kore ka a aikin ɗan sanda?
Ƙwarai da gaske.
An gano wani abu ne?
A'a oga, ba a gano komai ba. Kawai suna zargi ne akan ayyukan da muke yi.
Me kai na daban da aka kore ka a aikin ɗan sanda?
Daman sun gaji da ni, kuma sun daɗe suna neman wata hanya da za su raba ni da aikina. Sun tsane ni.
Ka san ba na son kana kwana-kwana. Ka gaya min kawai gaskiyan magana, me ya faru da kai?
Wai na fi kwana 21 ba su gan ni ba, kuma ba su same ni a waya ba gaba ɗaya. Balle ma su san inda nake da kuma me nake aikatawa.
Tafiya da kai ba izini, me yasa ka min ƙarya cewa kai ka samu permission?
Oga, gaskiya ban yi tunanin ni ma zan daɗe a can ba ne haka.
Na rasa me ka gani a jikin yarinyar nan da ka makale mata har ka bi ta zuwa Maiduguri. Ga kyawawan mata nan a nan garin Kaduna. Da shekarunka da yanayin aikinka, mace ta yi kamfin ɗinka har na wata ɗaya ka rasa aikinka. Tun da daɗewa na ce ka rabu da yarinyar nan, amma ka ƙi, to ga irinta nan.
Oga, ni ma na yi na yi na rabu da ita, amma na kasa. Ina tunanin kamar fata min asiri ne.
Kun ji sakarcin namiji. Duk namijin da yake jin cewa mace ta mai asiri ya kasa rabuwa da ita, ya ji kunya. Kai sakare ne.
Ƙwarai ma oga, ya cancanta ka kira shi sakari. Amma oga, a mai afuwa.
Ba magana a mai afuwa ba ne, dukkanmu duk ya mai da mu baya. An kore shi a aikin ɗan sanda?
Kash! Amma gaskiya ya mai da mu baya oga. Me ya faru? Akan me hakan ta faru?
Akan mace ya mai da mu shashasha, ya bi ta can wani gari har tsawon wata ɗaya?
Atine, Atine, yanzu dole ne na rabu da ita.
Aikin banza, bayan ta raba ka da aikinka, ta jawo mana asara. Ka san dalilin abin da ya sa na nemi maka aikin nan? Kuma ka san irin amfanin da kakinka yake mana? Game da ayyukanka shekara 3 shiga aikin ɗan sandan da ka yi?
Duk na sani oga.
Oh God! Ta ina zan dinga samun information akan jami'an tsaro? In samu irin wanda zai dinga min amfani da kaki irin wanda kake yi? Ka mayar da mu baya gaskiya.
Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba. A usuli cin amana ba halin ƙwarai ba ne ba.
Kun gani? Abin da ke faruwa a nan shi yanzu kawai. Ban san a samu kuskure. Kun ga idan muka samu memory card ɗin nan, za mu samu manyan kuɗaɗe. Kun ga nan kango ne, abin zai fi zuwa mana da sauƙi. Kun ga ban san fa wannan yarinyar kawai ta zarge ni. Duk abin da za mu yi, mu yi shi kawai kamar da gaske ne kawai. Kai idan kun ga na cika magana da yawa kawai ku zabga mun mari kawai.
Wannan karan zan zabga ma mari. Amma ita ma ya kamata hannuna ya je jikinta saboda ta tsorata.
Ba damuwa, burina kawai mu ansa memory card ɗin nan kawai. Kar ku manta sunanta Amina. Za ta yi musantawa ta ce sunanta ba haka ba ne. Kar ku taɓa yadda, kar ku sake ku yadda.
Ba dai za ta zo ba? Tana zuwa an gama. No delay.
Bari ma na koma na zauna don tana kan hanyar ta zuwa nan. Kuma kun san wani abu ne? Ba sai na kira ku ba. Kun gane ai.
A'a, wa nake gani kamar ɗan iya? Dama ƙere na yawo, zabo na yawo. Ina neman ka tsawon wata 2 kenan, sai yau na ganka. Ka san ina ɗauke da cikinka wata 2?
Ciki? Kinga, abin da ya kawo ni nan abu ne mai matuƙar muhimmanci.
Dan Allah, ban san abin da zai bata mu harkan da ya kawo ni. Dan haka ji kawai, an jima zan neme ki da kaina, za mu tattauna.
Wa
Ban san abin da ya kawo ni, dan Allah ki bata mu wani kawai, je ki kawai.
Ba inda zani. Babu inda zani. Sauran idan na wuce in kasa ganin ka?
Ni fa na ce fa zan neme ki, ni fa na ce zan kira ki.
Ba zan wuce ba. Tsawon wata 2 kenan nake neman ka kace mun in wuce, ba inda zani.
Dan Allah kake bata mu abin da ya kawo ni nan, dan Allah.
Me haka?
Kai, saka Allah mu je Allah.
Haba! Haba! Tun a can muka bar yarinyar nan, tun a can kai sai ido, sai ido ma ina ta ma ido na ta kyauta ma ka kasa gano ita wannan take cikin motar nan budurwa ta ce.
Ba ni ban gane me kake nufi ba a lokacin.
Kai har an waye gari kai sai kar danna kai na kake ka kar danna kai na kasa, kuma ga yarinyar nan na kallon ta. Wani abu ne wannan haka? Ina kallon yarinyar haka kawai sai faman danne mun kai kake tai kana shiga kana neman ka tura ni cikin moto. Me amfanin kwakwalwanku? Eh? Me amfanin basiran ka? Ku me amfanin kwakwalwanku?
Ni ai na ɗauka to yanda muka tsara ɗin nan ne. Ni ban san abin ya canza ba to ai.
Duk tunani na fa yarinyar nan ne. Ni ban gane komai ba fa. Kawai ina tunanin yarinyar ne. Shi yasa kawai ka ji na ce a wuce da ita. Ai ban gane ba ai.
Me amfanin signal da dinga muku da ido? Ina nuna muku cewa ba ita bace. Wannan budurwa ta ce, wannan budurwa ta ce wannan. Kun bata komai kawai. Kai! Kun bata komai!
Ai ba mu tunanin hakan ba. Kuma cikin mu ba wanda ya san budurwanka ne.
Kawai wanda ya sani mu ai da tun a wajen oga ya ka gaya mana ai da tun ba hakan ba.
Kai me amfanin kwakwalwanka kai? Me amfanin kwakwalwanka? Me amfanin basiranku?
Ya haƙuri kawai ka shiga mu kai ka. In yi so daga baya sai mu zo mu sake sabon tsari.
Sake sabon tsari?
Yes.
Shikenan mu je. Kawai abin da
Gashi dai ta so ta san abin da muke so yi. Kuma budurwarka ce. Domin akwai ɗanka a cikinta. Ya zama dole sai dai mu guda ɗaya. Ko dai mu kashe ta ko kuma mu rabu da ita. Amma menene shawara?
Kin san ni?
A'a. Amma kamar na taɓa ganin ka.
Ki rufe idon ki na ce.
Jazi, ya za ka kashe ta kuma?
Kai, ka san matsala ne in ban kashe ta ba? Rayuwarmu tana cikin barazana. Kashe ta shine kawai mafi alheri.
Ah, abin da ya aikata shi ne daidai. Kaga ɗan da yake cikinta, kaga ya mutu. Ita kuma karan kanta babu yanda za a yi ta tona mana asiri. To ya yi daidai abin da ya aikata. Okay. Amina? Amina ke kira na yanzu. Idan na ɗaga wannan kiran, za ta san cewa ba sace mu aka yi ba.
Allah.
Don haka zan bari.
Gaskiya.
Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba. A usuli cin amana ba halin ƙwarai ba ne ba. Halin ƙeta shi ke sanya yaudara, haɗin bauta zama sai ya gagara. Siyasa ce ita ko sai da takara, banga ce da ta kaure sai ake kara-kara. Kyauta kan wadata soyayya, fifita kan kore jayayya. Rayuwar aure duniya, dukiya bata cire keta ba.